Kuma zai zame musu tsarki na wato samun tsarkakar ruhi da tazkiya. Kuma idan annabi ya kuma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce yi musu addu'a. Na'am.
Inna salawatika sakanun lahum.
Inna salawatika sakanun lahum, haƙiƙa addu'o'inka nutsuwa ne gare su.
Wallahu sami'un alim.
Allah mai ji ne kuma masani ne.
Alam ya'lamu anna Allah
huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, anna Allah, cewa Allah, huwa yaqbalu tawbata, shine yake karɓar tuba, an ibadihi, daga bayinsa, wa ya'khudhu sadaqati, kuma shine yake karɓar sadaka, wa anna Allah, haƙiƙa Allah, huwa tawwab, shine mai tsananin karɓar tuban bayi, arrahim, mai tsananin jin kai. Wannan an ce da Allah ya ce alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, anna Allah huwa yaqbalu tauba, cewa Allah shi yake karɓar tuba. Duk mutum idan ya aikata laifi, to ba wanda zai ce ya yafe mai sai Allah. Ko an ce akwai wani sarki ya nuna Rashid, ce a kirawo shi, kai ya na zo kuma ka ki zuwa wani na ce ai ba na da buƙatar komai wurin ka. Sai ya ce ai ko ya kamata ka zo na, duk abin da kake so idan wani abu ne ka zo ka faɗa min, duk buƙatar ka zan biya. Ce ai ni buƙatar ta ba ta da yawa, guda ɗaya ce tak, in ka waya min ita sai in dinga zuwa wurin ka. Ya ce wace ce? Ce ka yafe min zunubai na. Ya ce ai ba zan yafe ki sai baka da wannan dubu zan zo wajen ka ba, wanda zai yafe min zunubai shi kaɗai zan yi. Kaga ashe ana ganin shi mahaukaci, ashe ya mai hankalin hankali. Ba mai yafa laifi sai Allah. Anna Allah huwa yaqbalu tauba, shi yake karɓar tuba, ibadihi, daga bayansa, wa ya'khudhu sadaqati, kuma shi yake karɓar sadaka. In za ka yi sadaka shi kake ba. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gana na Fatima tana goge wani dirami, tana sa abun gogewa, kamar a ce abu mai tasa, a sa masa lemun tsami da yashi don a goge shi ya kyalli. To sai ya ga tana haka, ya ce wannan kuma ta ce sadaka zan yi da shi. A'a, za ki sadaka kuma sai kin goge? Ta ce baka ji Allah ya ce alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqat, shi yake karɓar sadaka ba? Ai in za ka yi sadaka, in ka ba wa wanda za ka ba, to in ta fita daga hannunka kan ta faɗa hannunsa, sai ta shiga hannun Allah sannan ta faɗa hannun shi. To shi yasa nake gogewa. Ka ji yin sadaka da kyau. Wannan yana nuna ma wai in za ka yi sadaka, tunda Allah ne yake karɓa, to sai ka yi dan shi, sai ka yi ikilasi. Shi Allah baya karɓar duk abin da aka yi ba ikilasi. Shi yake karɓar sadaka. To in za ka yi sadaka, ka yi ta dan Allah. In dai za ka yi ta ba dan Allah ba, to ba a karɓa ba. Amma yi dan Allah shi ne zai sa ta zama karɓaɓɓiya. Shi ne wa anna Allah huwa tawwabur rahim. Na'am.
Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum
wa rasuluhu wal mu'minun. Wa qul lahum, ka faɗa musu ya rasulullahi, ka ce i'malu, ku yi aiki, ku aikata abin da kuka ga dama. Fasayar Allahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, wa rasuluhu, manzansa zai ga aikin ku, wal mu'minuna, mu'minai za su ga aikin ku. Shine aya wanda ta kama da wanda muka fara karantawa nan, fasayar Allahu amalakum wa rasuluhu summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati ta farko. Wannan kuma Allah ne yake gaya wa annabi cewa ka gaya musu su yi aiki, kowa ya aiki. Wannan kowa ya aiki a musulunci, in an ce aiki abu ne, magana ce ga manya. Aiki a addini wanda Allah zai baka lada yana da yawa. Akwai karanta Qur'ani, akwai sallar farilla, akwai sallar nafila, akwai ba da sadaka, akwai ciyarwa, akwai yi wa mutane ba da ba su da tufafi ka ba su sutura, akwai wanda zai zo wajen ka neman rance ka ba shi, akwai wanda yake neman katangar shi ta ba da gina masa, akwai gina masallaci, akwai gina makaranta, akwai hidimar addini, akwai koyar da karatu, ayyuka ga su nan da yawa. To babu wani aiki guda ɗaya da Allah ya ce shi kaɗai za mu. A'a, ya ma mana idlaki wa qul i'malu, ku aikata duk aikin alheri. To wannan ku aikata duk aikin alheri ba ana nufin kowa sai ya yi kowane iri ba. A'a, in wani ya yi wani, wani sai ya yi wani, wani sai ya yi wani. Kamar misali a ce hidimin masallaci, idan wani ya kira sallah, wani sai ya yi limanci, wani sai ya share masallaci, wani sai ya kawo tabarma.
Wani ya kawo tsintsiya, wani ya kawo abin kwaye shara, wani ya kawo turare, wani ya kawo gulan, wani in ya fenti ya yi dauɗa ya sake masa fenti, wani ya kawo ruwan alwala, wani ya kawo buta, wani ya kawo buɗa, wani ya gina banɗaki, wani in ya cika ya kwashe. Kaga aiki ne, wani yayi wannan, wannan yayi wannan, wannan yayi wannan. To Allah ya ce, sai ce fa sayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin in kun yi. In kun yi Allah zai gani. Dan ka san yanzu idan wani ya zo ya gina masallaci a nan unguwar, ya koma can ya gina, ya je a wani, sai a ce kai, wai shi fa nan wai dan a nuna shi, dan ya nuna shi na Allah ne. Wanda ya faɗi wannan ya ga aikin da ya yi? Bai gani ba. Amma in ka yi dan Allah da ikilasi, shi Allah ya gani. To in dai kai aiki Allah zai gani, ko manzansa ma zai gani, to muminai ma za su gani. Su muminai duk wanda zuciyar shi take da gaskiya shine wanda in ya ga aikin Allah yake faɗa. Amma wanda zuciyar shi ba ta da kyau, duk aikin kirkin ka ba zai faɗa ba, in kai ma sai ya ɓoye. Da kyakkyawan zuciya shine yake faɗar aikin kirki. Saboda haka yana daga imani mutum ya aiki, bawa ya gani ya ce wannan aikin aikin Allah ne, an nufa Allah ne. Na'am.
وستردون
إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وستردون da sannu za a mayar da ku ila alimul ghaibi zuwa masanin abin da ya buya, wa shahadati da abin da ya bayyana, shine Allah. Fayunabbi'ukum sai ya ba ku labari bima kuntum ta'maluna da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Inda kaji an ce fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna, sai ya ba ku labari da abin da kuke aikatawa, ma'anarsa sai ya saka muku. Ai ba zuwa kawai za ka yi wajen Allah ya ce kayi aikin kirki, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, labarin kenan, ko kayi na banza, kayi kaza, kayi kaza. A'a, ai zai ba ku labari, ma'ana zai saka muku. Na'am.
وآخرون مرجون لأمر الله
إما يعذبهم وإما يتوب عليهم. Wa akharuna akwai waɗansu kuma daga cikin waɗanda ba su bi ka wajen yaƙi ba, murjauna wannan an jinkirtar da al'amarinsu, an jinkirtar da karɓar tubansu da amrin lahi cikin umarnin Allah, in ma yu'adhibuhum ko dai Allah ya musu azaba, wa in ma yatubu alaihim ko kuma Allah ya karɓi tubansu. Akwai waɗansu su kuma ba su je yaƙi ba. Su waɗannan waɗanda ba su je ba zuwa suka yi suka faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya. Domin ka san kamar da muke ta faɗa kullum, in an zo an ce a yi abu wanda bai ba, to kullum ƙoƙari yake yayi tunanin wani uzuri zan faɗa wanda za a kama. To wani sai ya ƙirƙiro ya faɗi wanda za a iya kamawa, wani kuma nashi in ya zo sai a kasa kamawa. Ta da daɗewa wani almajiri na zo na tada su su yi sallah da asuba, ya yi karatu, da aka tashi sai ya tafiya shi. Bayan an dawo makaranta bai dawo ba, sai can da yamma sai ga shi ya ce, ah, kai me yasa baka zo makaranta? Bai ce rafin tifa na je. Na ce me kai? Ce wanki. Na ce me ka wanke? Ce wa'annan kayan. Su kuma kayan na jikin shi da kasan daga kanukanci ya dawo. Sai na ce masa, a yanzu waɗannan kayan ne ka wanke? Ce a ashe ka gane malam, wallahi na zaci ba za ka gane ba. Kaga shi uzurinsa gani yake in ya faɗi wannan zai iya kamawa, saboda haka bari ya ƙirƙiro abin da ya kamata ya faɗa kawai sai ya faɗa. To su ma munafukan haka suke, da ba su je yaƙin ba kowa in sai ya faɗa abin da ya ga dama. To akwai waɗansu mutum uku, su ne akwai wani da ake ce masa Muraratu bin Rabi da Ka'ab bin Malik da Hilal bin Umayya. Da suka zo sai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Dan shi wato ɗaya daga cikin su cewa yayi, wallahi ya Rasulullah, da a gaban wani sarki nake ko wani mai mulki, to na san maganar da zan faɗa mai kuɓutar da kaina. To amma in na faɗa maka ƙarya ka karɓi uzurina, kuma ƙarya ne, Allah sai ya sauka da aya sai ya kunyata ni. Shi ne na faɗi gaskiya, wallahi ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, ban rasa dabbar da zan hau ba, ban rasa abin da zan bai wa iyalina ba, haka kawai dai ban je yaƙin nan ba. Su uku sai suka faɗi haka. To da suka faɗi haka shine sai Allah ya ce to waɗancan waɗanda aka ce su za su zo su kafa muku hanzari, in sun zo sun kafa muku uzuri ku karɓa ku kauda musu kai. Waɗannan kuma waɗanda suka faɗi gaskiya, Su an jirkinta al'amarinsu sai yanda Allah ya yi da su, ko ya karɓi tubansu ko kuma a yafe musu. Na'am.
Wallahu alimun Hakim.
Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun mai hikima. Allah ya san dalilin da yasa ya ce ya jinkirta, kuma akwai hikima cikin haka. Za mu ji maganar su gaba. Na'am.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل. Daga cikin munafukai akwai alladhina ittakhadhu masjidan, waɗanda suka riƙi wani masallaci diraran dan cutarwa ga musulmi. Wasu munafukai ne su 12 suka zo, akwai wani shugabansu wanda shi wannan shugaban nasu asalinsa to shi ana ce masa Abi Amiri Arrahib, wato a Madina yake kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da manzo Allah ya zo Madina, sai ya zama na babu wani wanda zai zama shugaba in ba Annabi ba. To ya ga yana so ya zama shugaba bai samu ba, to sai kuma harkar munafunci ce ta motsa, ta ya za a yi a rinƙa yi wa Annabi nifaka. To sai ya bar ma Madina gaba ɗaya ya tafi ƙasashen Turawa, ya je Rum. Da ya je Rum, to sai ya bar wakilan shi munafukai a Madina. Daga Rum yana aiko musu da kuɗi, yana aiko musu da saƙo. Ya ce a je a samu wani wuri a gina masallaci irin masallacin da Annabi ya gina wanda ake ibada a ciki. Wannan masallacin sai su rinka tattaunawa, kamar sallah ake yi, amma za a rinka tattauna yadda za a yi a cutar da wannan masallaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga can idan za su ba da taimako, zai nemo taimako na mayaƙa da kayan faɗa, sai a kawo a ringa ajiyewa a wannan masallacin ta yadda za a yaƙi masallacin Annabi. To shi ne Allah ya faɗi su a nan, ya ce allazina takhazu masjidan, waɗannan da suka riƙi masallaci diraran don cutarwa, wa kufuran da kuma kafirci, domin yin wani masallaci don a yaƙi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kafirci, wa tafriqan bainal mu'minina, da kuma raba kai tsakanin mu'minai. Mu'minai suna nan suna sallah, amma a ce an yi wani masallaci don a ɗauke su daga wannan su koma wani. Wa irsadan, kuma dan dako, sun ɗauki masallacin ya zame musu wani wurin dako, wata madakata, liman haraba Allah wa rasulahu, ga wanda ya yaƙi Allah da manzansa min qablu a baya. Shi wannan wato Abi Amir din, masallacin sun riƙe shi ne ya zama masa marsadi, madakata, inda in ya taho daga can to nan ne zai zame masa cibiya. Shi ko shine Allah ya ambace shi ne cewa man haraba Allah, ya yaƙi Allah, wa rasulahu, kuma ya yaƙi manzansa, min qablu, tun a baya. Na'am.
Wala yahlifunna in aradna illa al-husna.
Wallahi za su rinka rantsuwa cewa ba wani abu muka nufa cikin yin masallacin nan ba illa husna, sai kyakkyawa. Idan wani ya zo ana da masallaci a titi wanda ake sallah a ciki, to sai wasu suka zo za su gina wani masallaci. Idan an ce musu haba ga wani masallaci, sai ku ce kuma a gina wancan, ai abin da ya sa mun dan gina wannan ne saboda waɗansu can din ya musu nisa, kuma maimakon sallah a gida sai a ɗan rinƙa yi ɗin ƴan yara da ƴan maƙota sa dinga yi, ba wani abu ba ne, ba wai an yi ba ne dan a raba kawunan musulmi. To wannan shine abin da za su faɗa. Wala yahlifunna, za su rinƙa rantsuwa, in aradna, ba wani abu muke nufi da yin haka ba, illa husna, sai kyakkyawa.
Wallahu yashhadu innahum lakazibun.
Allah yana shaida innahu haqiqa su lakazibuna, wallahi makaryata ne, abin da suka faɗan nan ƙarya suke.
La taqum fihi abada.
To sai suka ce wai bayan sun gina masallacin kuma sai aka gayyaci Annabi ya zo ya yi sallah a masallacin. Sai Allah ya ce masa la taqum fihi abada, kada kai sallah a cikin sa har abada, kada tsaya cikin wannan masallaci.
La masjidun usisa ala taqwa
min awwal yawmin ahqqu an taquma fi la masjidun, wallahi masallacin da ussisa aka fara ginin sa ala taqwa, a bisa tsoron Allah, min awwal yawmin, tun daga farkon ranar da ka sauka a gidan hijira, shine masallacin Quba, a haku shine mafi cancantar an taquma bi, ka tsaya a cikin sa.
Lalle masallacin nan da aka fara na farko, to shi ya kamata ka fara sallah. Me yasa? Shi masallacin duk da kaga an fara yi a wuri, to shi aka yi dan Allah, saboda dama babu ne sai aka yi shi. Amma duk wanda ya biyo bayan wani, to wani aka gani aka fahimci bari mu yi wani dan mu raba kawunan mutane. To shine ya ce la masjidun ussisa, lallai masallacin nan da ussisa aka kafa targaɗen gina shi, aka yi foundation din gina shi, ala taqwa, a bisa tsoron Allah. Taqwa shine wanda aka yi shi dan Allah, min awwal yawmin, tun daga farkon rana, ma'ana tun farkon ran da ka zo kai hijira, to wannan shi yafi cancanta an tabu fihi, kai sallah a cikin sa. Na'am.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا.
Fihi rijalun, a cikin shi akwai waɗansu mazaje, yuhibbuna, da suke so an ya tabaharu, su tsarkaka.
والله يحب المطهرين.
Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son masu tsarkaka. Wato wannan masallacin Allah ya yabi waɗansu da suke cikin wannan masallaci, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Ibn Khuzaima cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan aya ta sauka, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, ya tambaye su me Allah ya ce musu, Allah ya kyautata yabo a wajen ku, shin wani abu kuke yi a cikin wannan masallacin har Allah ya yabe ku da cewa kuna son tsarki? Suka ce mu mutane ne da in muka je muka yi bayan gida, to muna idan za mu yi tsarki sai mun saka dutse sannan mu sa ruwa. To wannan tsarkin da suke yi, a yi na dutse a yi na ruwa, to shi ya nuna suna da tsarki. Allah ya ce mutane ne da suke son tsarki, shi kuma Allah yana son masu tsarkaka. Na'am.
أفمن أسس بنيانه
على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم. Afaman, shin wanda masallacin da afaman ussisa bunyanu, shin masallacin da aka fara gina shi ala taqwa min Allah, bisa tsoron Allah, wa ridwani, da ƙaunar samun yardar Allah, khairun, shine mafifici, an ko kuwa man ussisa bunyanuhu, masallacin da aka fara gina shi ala shafa jurufin, a bisa gefen rami, harin, wanda kuma yake tsagagge, fanhara bihi, sai shi wannan katangar ginin masallacin ta faɗa da wanda ya gina ta fi nari jahannama, cikin wutar jahannama. Wato Allah ya faɗi masjidin usisa ala taqwa min awwali yawmin, ya ce masallacin da aka fara gina shi ala taqwa min Allah, bisa tsoron Allah, wa ridwanin, da neman yardar Allah, shi ya fi ka tsaya kai sallah a ciki, ko masallacin da aka zo aka fara saka harsashinsa a gefen rami, gefen rami, kowannenmu ya halarto rami, to kuma ya halarto gefen rami. Duk rami gefen shi, saboda gefe da yake wucewa na ruwa da yake kwararowa, to sai ka ga ya tsatsage. An gane? To gefen rami da ya tsatsage, kuma aka yi katanga akan wannan tsagar, wannan katangar za ta zauna? To kuma da aka yi katanga a wannan tsagar, sai ya zama yana kan katangar, sai aka yi ruwa, sai katangar ta faɗi. Ina za ta faɗo da wannan wanda yake kan katangar? Cikin wannan ramin. To shine Allah ya kamanta da cewa masallacin da aka yi shi ba dan Allah, to waɗanda suka gina shi to suna kan wata katanga ce a gefen rami tsagagga wanda za ta faɗa wutar jahannama da duk wanda yake cikinsa. Sai ku haka ta faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saukar da wannan aya domin yana hanya ne, muna ta faɗar sura nan, a hanya ake ta saukar da ita daga Tabuka. Manzo Allah ya shirya waɗansu, ya ce su zo wannan masallacin su rusa shi. Suka zo aka rusa masallacin, aka ƙone shi, aka jefa, aka mai da wurin juji. In jaki ya mutu aka yi bola, in kaza ya mutu aka yi. Kun ga masallaci ne, amma da yake ba dan Allah aka kirkire shi, manzo Allah ya ce a rusa shi, aka rusa kuma aka rinka zuba mai shara. Na
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah baya shiryar da mutane azzalimai.
لا يزال بنيانهم الذين بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقع قلوبهم.
La yazalu bunyanuhum alladhi banaw ribatan fi qulubihim illa an tuqatta'a qulubuhum. Bunyanuhum, gininsu, allazi banau, wannan wanda suka gina shi, la yazalu, baya gushewa, ribatan, kokonto, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Su da kansu da suka gina masallacin ba su nutsu ba, suna cikin shakku. Shin an gane kuwa masallacin nan mun kirkire shi ne don mu raba kan musulmi? Domin duk shi wato yana daga alamun abin da kai daga sai kai shi ya zama sanda kai ka nutsu, amma ka yi abu da kanka ka dawo zuciyarka na bugawa, to ya nuna kai ma da kanka ka san akwai wani abu wanda yake ba na gaskiya a ciki. To shine Allah ya ce wannan ginin da suke na wannan masallaci ba zai gushe ba yana kokonto a cikin zukatansu, illa an tuqabba qulubuhum, har ya zuwa lokacin da za a yanke zukatansu, ma'ana har ya zuwa lokacin da za su mutu. Na.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne kuma mai hikima.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Inna Allah, na'am.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. إن الله حقيقة الله اشترى يا سيا من المؤمنين daga mu'minai ya siyi أنفسهم kawunansu. Allah ya siyi kan mumini, ma'ana ran mumini. Allah ya siyi ran mumini. Wa amwalahum, kuma ya ci dukiyoyin muminai, bi anna lahumul janna, da cewa aljanna ta tabbata gare su. Shi mumini, in dai kai mumini ne, to a ranka ba kai asara shi ba. Kun san ai Allah yana faɗar kafirai zai ce ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi asara kansu. A fahimci mutum ya yi asarar kanshi, ba wai ya yi asara, akwai mace ya yi asarar kanshi da ya yi asara da kanshi. Ka yi asara da kanka, ga ka wata dukiyarka ce kai asara. A'a, wannan kai ne kai da kanka kai asarar kanka, ka rasa kanka, ka zama babu, ka lalace. Shine ma'anar kasiru an kusan. To me kishiyar haka kuma? Mutum kai ran shi ta yi riba. To shine Allah ce in dai kai mumini ne, to ranka ta yi riba, wannan ran Allah ya siye ta. Da abin da aka siya da wanda ba a siya ba, wanda aka siya ne ya yi riba ko wanda ba a siya ba? Wanda ba a siya, wanda aka siya shi ya yi riba, wanda ba a siya ba shi wannan shi ne wanda aka yi asararsa. Ka je ka yi oda kaya, idan ka kawo su shago, musamman a ce tumatiri ka kawo daga kudu ka kai, daga arewa ka kai kudu, mota guda aka siyi rabin mota, sauran aka ce ka bari a zo a siya. Gari na wayewa sai ya zagwanye. Kaga wancan wanda ya zagwanye din shi aka yi asara, wannan wanda aka siya shi ne wanda aka samu riba. To kai ma idan a duniya, a lahira, ɗayan biyu ne: ko ka zama tumatirin can da ya zagwanye, kaga dai ya samu tumatirin, ya samu, an noma shi ya fito har yayi kyau. To ko ka zama tumatirin da ya zagwanye, ko kuma ka zama tumatirin da aka siya. To wanda zai siyan Allah ne. Allah ya ce muminai, Allah ya ce ya sai rayukansu, ya sai dukiyarsu, da me ya siya? Bi anna lahumul janna, cewa ya ba su aljanna. Na'am. Yuqatiluna, suna yin yaƙi, fi sabilillah, idan ɗaukar kalmar Allah. Fa yaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, ko a kashe su. Suna zuwa yaƙi, muminai suna zuwa yaƙi, ko dai su kashe ko a kashe su. A fa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi, wannan alƙawarin na Allah ya siyi aljanna, ya siyi rayukansu da aljanna, alƙawari ne a wajen Allah haƙƙan da gaskiya. Allah ya ɗau wannan alƙawarin, ya ɗauke shi kuma fit taurati, akwai shi a attaura, wal injili, akwai shi a injila, wal qur'ana, ha a qur'ani akwai, gashi na faɗa. Ma'ana a taura na faɗi na siran su, a injila na faɗi na siya, a qur'ani ma na faɗa cewa na siya. Wannan fa shaida ce da take tabbatar maka Allah ya yi wannan cinikin kuma zai biya. Sai Allah ya tambaya ya ce,
ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Wa man awfa bi ahdihi min Allah, waye mafi cika alƙawarinsa kamar Allah? Ka taɓa jin wani yayi alƙawari ya cika kamar yadda Allah zai alƙawari ya cika? Babu wanda ya kai Allah cika alƙawari. To yayi alƙawarin ya siya. Fastabshiru, to ku yi bishara ku mu'minai, bi bai'ikum, da cinikin ku, allazi bay'atum bihi, waɗanda kuka yi ciniki da shi. Ku yi bishara da cinikin nan da kuka yi da ku da Allah.
وذلك هو الفوز العظيم.
Wannan shine rabo wanda yake mai girma.
التائبون العابدون
الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. Kamar an tambayi Allah su waye mu'minan nan, sai ya faɗi sifarsu. Yace at-ta'ibuna, su ne waɗanda suke tuba, suna tubarwa Allah. Al'abiduna, su ne masu yin ibada da ikhlasi. Alhamiduna, masu godewa Allah kullum suna alhamdulillah. As-sa'ihuna, kuma su ne waɗanda suke masu yin azumi. Arraki'una, masu yin ruku'u. As-sajiduna, masu yin sujjada. Al'amiruna bil ma'ruf, masu horo da kyakkyawa. Wannahuna 'anil munkari, masu hani ga mummuna. Wal hafizuna li hududillahi, masu kiyayewa ga iyakokin Allah.
وبشر المؤمنين.
Kai wa mu'minai bishara. Wannan Allah ya faɗi suwaye mu'minan. Ka tambayi kanka, kana daga cikin ta'ibuna masu tuba, abiduna masu ibada dan Allah, hamiduna masu godewa Allah ala kowane hali, masu yin azumi, masu ruku'u da sujjada, masu horo da alkhairi, masu hani ga mummunan aiki, masu iya kiyayewa ga haddojin Allah. To in dai haka ne, wa bashiril mu'minin, kai wa mu'minai bishara da cewa na siye su na biya, in sun zo za su samu aljannar su. Na'am.
ما كان لنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين
ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان للنبي، بزي يغا النبي با، والذين آمنوا، ga waɗanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance ma abuta zumunta, min ba'di ma tabayyana lahum, bayan ya bayyana gare su, annahum, cewa su, ashabul jahimi, su ma abuta wuta ne, yan wuta ne. Bai kamata mutum ya nema wa mushriki gafara ba, mushrikin nan ba ko da dan uwansa ne na zumunta, bayan ya tabbata gare shi cewa dan wuta ne, to kakka zo ka sa wa Allah baki. Na'am.
وما كان استغفار إبراهيم
لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. Kamar zaka ce, ah, to ai Annabi Ibrahim ai ya nema babansa gafara. Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, istighfaru Ibrahim, neman gafarar Annabi Ibrahim, li abihi, ga babansa, wa ma kana, bai zamo ba, illa an mau'idatin, sai akan wani alƙawari, wa adaha, da shi Annabi Ibrahim ya alƙawarta ta, iyahu, ga babansa. Annabi Ibrahim ne baban shi alƙawarinsa, astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar Ubangiji. Sai ka ga alƙawari ko? To wannan dalilin ne yasa yake roƙa mai gafara. Na'am.
فلما تبين له
Annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Falamma tabayyana lahu, yayin da ya bayyana gare shi, annahu, cewa shi baban nan nashi, aduwwun lillahi, maki ne na Allah, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga gare shi. Bisa aqidar mu, baban Annabi Ibrahim a nan ba babansa mahaifi ba, ɗan uwan babansa, saboda ai ya ce zan nema maka gafara. Allah ya hana shi cewa ya ne kar ya nema mai gafara, tunda ta bayyana cewa falamma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi. Da ya ta bayyana ga Annabi ya san wannan makiyin Allah ne, baban nashi, dan uwan baban shi, tabarra aminu ko? Me ma'anar tabarra aminu? Ya daina nema mai gafara ko? To amma ƙarshen rayuwar Annabi Ibrahim ai yayi addu'a ko? Ya ce, aha, rabbi gifirli, a warda wal arki wa arkin na jira mata gaba tashi bai ci ba. Aha. A'a, wal man dakhala baiti mu'mina wal ba wannan aya nake nema ba.
Rabbi ij'alni muqima salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sai ce rabbana ghfirli wa liwalidayya. Kaji, rabbana ghfirli, Ubangiji kai mun gafara, kai gafara ga iyayena, walil mu'minina, kai gafara ga mu'minai, yawma yaqumul hisab. Wannan addu'ar Annabi Ibrahim ya yi ta ƙarshen rayuwarsa. To wannan kun san fa akwai bambanci tsakanin walidi da abu. Wannan cewa yayi wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi. Idan ka ce wannan babana ne, wannan mahaifina ne, me bambancin su?
Wannan shine yayi.
Yawwa, to wannan caye wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi, neman gafarar Ibrahim ga babansa, baba. Waccan kuma rabbana da firli wa liwalidayya, kai gafara gare ni da mahaifana, ya nuna waɗanda suka haife shi. Duk Qur'ani ne ya bambance waɗannan abubuwa. An gane? Na'am.
Inna Ibrahim la'awwahun halim.
Inna Ibrahim, hakika Annabi Ibrahim, la'awwahun, wallahi mai yawan kankan da kai ne, halimun, kuma mai juriya ne.
Wa ma kana Allahu liyudilla qauman
ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyudilla qauman, zai batar da mutane, ba'da idh hadahum, bayan ya shirya da su, hatta yubayyana lahum, sai ya bayyana musu, ma yattaquna, abin da za su kiyaye shi. In sun kiyaya shi kenan, in ba su kiyaya ba kuma yi musu azaba.
Inna Allaha bi kulli shay'in
Hakika Allah masani ne da komai.
Inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumiit.
Cewa mulkin sammai da inna Allah, hakika Allah, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai ya tabbata gare shi. Yuhyi, shi yake rayarwa, wa yumitu, kuma shi yake rasarwa.
Wa ma lakum min dunillahi
min waliyin wala nasir. Wa ma lakum min waliyin, wani majibincin lamari bai kasance gare ku ba, wala nasirin, ko mai taimako, min dunillahi, in ba Allah ba.
Laqad taba Allahu 'ala an-nabi
wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kadat tazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim. Laqad taba Allahu, hakika Allah ya karɓi tuba, Allah ya yi yafiya, Allah ya yi yafiya ala nabi, akan annabi, to annabi ne. Ma'ana laqad taba Allahu ala nabi, Allah subhanahu wataala ya dawwamar da tubansa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, da zai yi laifi ma an yafe masa. Wal muhajirin, Allah ya karɓi tuban muhajirai, wal ansari, da mutanen Madina, allazina tabahuhu, waɗannan da suka bi annabi wajen yaƙi, fi sa'atul usrati, a sa'a mafi tsanani, lokacin da ake cikin tsananin zafin rana, min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum, bayan zukatan waɗansu daga cikin su ta kusa ta karkata akan cewa su zauna su kibin annabi wajen yaƙi, sun mata ba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu. Innahu, shi Allah, rahufun, mai tsananin tausayi ne, rahimun, mai jin ƙai ne, bihim, da su.
Wa ala thalathati
alladhina kullifu, kuma Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan waɗanda aka jinkirta karɓar tubansu, waɗanda muka karanta muku a baya.
Hatta idza daqat
alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Kuransu ta musu kunci, hatta idza daqat alaihim al-ardu, har sai da duniya ta musu kunci, bima rahabat, duk fadinta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce to waɗannan a ƙyale su, kar wanda ya ƙara musu magana. To da haka mutum sai ya zo sami wanshi musulmi ta assalamu alaikum, sai a kauda kai. Wani ya samu dan uwan shi ya ce salamu alaikum, wai wane, wai baka ba ni ba dan uwanka ba ne? Ya shiru. Ni baka san na yi imani da Allah da manzansa ba? Ya ce Allahu a'lam. Ya zo masallaci, idan ka zo ya zo a haɗa sahun sallah da shi, da an zo an ga shi ne sai a matsa kusa da wani, da wani ya zo ga shi ne sai ya matsa kusa da wani. Ka'ab ya ce wata rana na yi sallah, an yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gama sai na ki tashi, shi ma Annabi bai tashi ba. Sai na tashi ina nafila, ina nafila ne ce sai in dinga kaɗan hararowa in kallo ko Annabi yana kallo na. Yace da na yi kamar za mu yi haɗa ido huɗu da shi sai ya ɗauke kai. A'a, ina wannan yanayi sai wani sarki daga sarakuna ya aiko takarda, ya samu labarin abin da mai gidanmu ya yi kawai ma tun da haka ne in rabu da shi in dawo wajen shi. Cika ji wani babban bala'i kuma. Yanzu kuma nan ina cin wannan kuma wani ya sa ni in ya zige ni in bar annabin da wani wuri. Ana nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a gaya wa matan wa'annan mutanen daga yau kar su ƙara kusanta su, kuma kar su ƙara yi musu magana.
Mutanen waje sun ƙi ma magana, kuma ka je gidanka ma matarka ba ta ma magana. Kaga abin ya kai inda ya kai. To har ta kai ga mutum sai dai ya je ya hau kansu, domin ba wanda zai hulɗa. To shine hatta idza daqat alaihim al-ardu, duniya ta musu kunci bima rahubat, duk faɗin ta, domin duk faɗin duniya in ba wanda zai ma magana, ai ka shiga yanayi. Waje ba mai magana, ciki ba mai magana. Allah ya ce wa daqat alaihim anfusuhum, ransu ma sai da ta yi musu kunci, ransu, zuciyarsu sai da ta yi musu kunci. Wa daqat alaihim anfusuhum wazannu, suka tabbatar Allah malja'a, babu duk inda kaga zanna an ta yi ta'adda akan ta yaqini take badawa. Wazannu, suka tabbatar Allah malja'a min Allah, cewa babu wata mafaka daga Allah illa ilaihi, sai zuwa gare shi. Ba inda za ka je ka fake wa Allah, sai dai ka je wajen shi, nan ne mafaka. Sun bata ba alaihi. To da suka kai ga wannan yanayi, sai Allah ya karɓi tubansu, li ya tubu, dan su dawwama cikin wato tuba.
إن الله هو التواب الرحيم.
Hakika Allah shine mai yawan karɓar tuba kuma mai jin gai.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
Wa kunu ma sadiqina, ya ku wayanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance daga cikin masu gaskiya.
ما كان لأهل المدينة
Wa man hawlahum min al-a'rab an yatakallafu an rasulillahi wa la yarghabu bi anfusihim an nafsi. Ma kana, bai kasance ba, ai bai dace ba, li ahlil Madinati, ga mutanen Madina, wa man hawlahum, da waɗanda suke gefen su, min al-a'rab, daga mutanen ƙauye, an ya takallafu, su zauna su yi zaman gida, an rasulillahi, su bar annabi sallallahu alaihi wa sallama, su kibin shi yaƙi. Wala yargabu bi anfusihim, kuma kada su yi kwaɗayi akan kawunansu, an nafsihi, ba wato kar su yi kwaɗayi akan jin daɗin kawunansu, an nafsihi, ba jin daɗin ran annabi ba. Bai kamata ga muminai ba su ji za su iya taimakon kansu, su ji suna cikin jin daɗi, annabi baya cikin jin haka. Na'am.
ذلك بأنهم
لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موضعا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika, wannan hani da aka yi musu, bi annahum, saboda su sani cewa su, la yusibuhum zama'un, kishirwa ba za ta same su ba, wala nasabun, ko wata wahala, wala makmasatun, ko wata yunwa, fi sabilillahi, dan ɗaukaka kalmar Allah, wala yad'una mawdi'an, ba za su taka wani taku ba, yagizul kufara, da zai fusata kafirai, wala yanaluna min aduwwin lailan, ba za su samu wata nasara a wurin makiyi ba, ko ba za su samu kisa ko ribacewa daga makiyi ba, illa kutiba lahum, sai an rubuta musu amalun, ladan aiki, salihun, nagari, bihi, da wannan abin da suka aikata. Wato muminai su sani ba su da asara in suka jaki, ko su ji yunwa, ko su ji kishirwa, ko wato su daɗe suna tafiya da wahala, duk abin da za su wannan Allah zai ba su lada a cikinsa. Na'am.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah baya tozarta ladan masu kyautatawa.
ولا ينفقون
نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. Allah ya ce wala yunfiquna, ba za su ciyar da nafaqatan, ciyarwa ba, sagiratan, kankanuwa, wala kabiratan, ko babba, wala yaqta'una wadiyan, ba za su yanke wani, wato ba za su yanke wani fage ba. Ko in an ce wadi ana nufin jeji, ko waɗansu su ce wato rafi, rafi. Wala yaqta'una wadiyan, ba za su yanke wani rafi ba, illa kutuba lahum, sai an rubuta musu aikin kirki da wannan, liyajziyahum Allah, dan Allah ya saka musu a hasana, mafi kyan ma kanu ya maluna, abin da suka kasance suna aikatawa.
وما كان المؤمنون
Liyanfiru kafa. Wa ma kana almu'minuna, ai bai dace mu'minai ba, liyanfiru, su fita yaƙi kafatan, gabaki ɗaya, saboda ayoyi sun ta faɗa, kan ku zauna, annabi zai fita yaƙi, ku ƙi bin shi, kan ku zauna annabi. To shikenan, yanzu kuma sai aka dawo bayan wannan yaƙin, annabi zai tura sariya, za a je a yi wani yaƙi. Sai ku kowa ya ce ba zai yarda ayoyi su sauka akan shi cewa bai fita ba. Kowa ya fito za a tafi yaƙi, sai Allah ya ce a'a, kuma yanzu bai kamata ku fito gaba ɗaya ba. Aha.
فلولا نفر من كل فرقة
ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Allah ya ce falaula nafara, me ya hana, falaula nafara ta'ifatun, me ya hana wata jama'a ta fito min kulli firqatin, daga kowace kabila, ma'ana kowace kabila daga cikin su a samu wakilci su fito, sauran kuma su zauna gida, su su tafi yaƙi, ya tafaqahu, wa'inda za su zauna gidan nan don su samu fikihu a cikin addini, wali yunziru qaumahum idza raja'u ilayhi, in mutanen su sun je yaƙi sun dawo, su kuma su yi musu wa'azi, la'allahum yahzaruna, domin su ji tsoro. Ma'ana shi wato fita ga baki ɗaya, Allah bai ce in za a je yaƙi kowa sai ya fita ba, a'a, wasu su fita, wasu su zauna gida. Waɗanda za su fita wajen yaƙi su je, waɗanda suka zauna wajen annabi kuma idan ayoyi sun sauka, to su kuma sai su haddace ayoyin, su haddace hukuncin. Wancan da sun dawo sai ce kun ga da ba nan kuka tafi yaƙi, aya kaza ta sauka, hukunci kaza ya faru, hukunci kaza ya faru. To wannan yana nuni da cewa wato lallai ne a cikin mutane, a cikin su a samu wanda zai je ya koyo addini da zai koya wa mutane. Idan al'umma suka zama a cikin su ba wanda ya koyo addini dan ya koyar da su, to sun zama cikin laifi. To Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Allah ya karɓa ayyukan, Allah ya karɓi ibadun dan albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da alheri. Wanda ya zo wannan wurin da wata buƙata, Allah ya biya masa. Marasa lafiya mu, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya inganta lafiyar. Allah ka riko da hannun ka riko da hannun matasan mu, ka sa mana albarka a rayuwar mu, ka sa mana albarka a cikin rayuwar mu dan alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. كما الله كما الله ibada.